Aikin ɗan sandan da kake yi kana samu kana rufa ma kanka asiri, gashi shi ma ka rasa shi, gashi Amira tana ta bibiyar rayuwarka, ƙarshe ma sai ta aika ka lahira.
Na rasa menewa Amira, duk inda na yi sai ta bi ni, duk inda na yi sai ta bi ni.
Ai mu da za ta taimaka ta ɗauki rayuwarka. Wallahi da ya fi da kowa ya huta da wannan mummunan hali naka.
Zan yi wannan abin ne saboda ba ni da zafi.
Kada ki damu, zan kiyaye, ki bani mabuɗin sirrin.
Ina son ki ɗauki kanki a matsayin matarsa. Kada wani ya gane cewa ke ba Sidiya ba ce.
Idan da wani abu da kake so na sani, ka faɗa min, na haddace wannan.
Sidiya! A'a, a'a, ya naga kamar da na kira ki kin tsorata.
Kiran ne na ji ba zata kamar daga sama.
Ya naga yau kin dawo da wuri.
Anti Amiran na ƙara gani a tasha zan shiga mota. Amira!
Ki so take maka.
Ki zo na ganta da ido na na goshi.
To ya yanayin sararin samaniya?
A washe yake.
Kin je gidan?
Ina ciki.
Mijinta na nan?
Yana nan, amma sai na yi taka tsantsan saboda ya fara ji a jikinsa kamar ni ba matarsa ba ce.
Ɗazu na dawo daga tafiya, na ga Amira ta kalli wata 'yar sanda ta faɗi. Kuma na san kana bincike akan al'amuranta.
Amira kuma?
Haka ne yallaɓai.
Wace Amira?
Amira dai yallaɓai, wanda take kallon mutane take faɗuwa.
Sirrin ɓoye, sirrin ɓoye.